Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Idan kana da rai a wannan duniya, ba abin da ba za ka gani ba. Ana ta cece kuce a wato ainihin kafafen sadarwa bisa abin da ya faru da wannan baiwa Allah, bisa yadda ta wulaƙanta wato ainihin kuɗin Najeriya ta hanyar share majina da wannan kuɗi, bisa mayar da martani da wani ya mata a lokacin da ta yaga kuɗi, yake cewa, "Haba baiwa Allah, baki kyauta ba, ya za a ki riƙa yaga kuɗi? Baki san cewa ana cikin wani irin yanayi a Najeriya ba?" Amsar da wannan baiwa Allah ta bashi shine, "Shugabanninku su suka jefa ku cikin wannan yanayi, da haka ba laifina ba ne." Take nan ta ɗauko wato ainihin 1000, ta ce mura na damunta, ta kuma wato ainihin share majina da wannan 1000, ta ce ai ba laifinta ba ne, halin da ake ciki, shugabanninmu su suka jefa mu cikin wannan yanayi. Mutane da dama sun ta yi Allah wadai bisa wannan aika-aika da wannan yarinyar ta yi a fagen TikTok. TikTok yana so ya zama wani abu na daban a social media bisa lalata tarbiyya da kuma yin abin da aka ga dama. Yana so ya zama mafi sharrin kafa a cikin kafan sadarwa. Bari mu ji ta bakin nata.
To, ke baiwar Allah, in ban da ke da abinki, in halin da ƙasar nan take ciki, ai ba ni na saka ta ba. Shugabanni za ku tambaya, shugabanninku su da ku tambaya. Amma ai ba ni na saka ta ba, wallahi mura ke damuna. Ai ba na saka halin a ƙasan a halin da take ciki ba. Kin gane ai. So shugabanninku za ku tambaya.
Nan saƙon faɗakarwa ne daga kan
To, bayan faruwar haka ne mutane suka ci gaba da cece kuce da yi jefa mata tofin alatsi ne bisa wato ainihin wulaƙanta kuɗin wato ainihin Najeriya da wato aita ta yi dangane da wannan wulakanci da ta yi. TikTok da ya zama fage ne na wato ainihin yin abubuwa wanda ya shafi batsa da cin mutuncin juna. Bisa la'akari da yadda mutane suka fahimci yadda TikTok ya zama a yau, wato fage ne na zage-zage da kuma yaɗa baɗala, ba kuma wato yaɗa alheri ba. Mutane sun ci gaba da wato ainihin mata wato zazzafan martani cikin comment, a inda wani yake cewa, wato mai suna Hassan Umar, da ke cewa, "Ƙazamar banza, ta yaya zaki share majina da kuɗin da bayan ya shiga hannun mutane da dama? Wannan yana daga cikin ƙazanta." Wata mata ana ce mata Fatima Binta Zara, a inda take cewa duniya ce ta ishi kowa riga da wando, don haka ba ta cutar da kowa da komai ba, kanta ta cutar. A inda kuma wani ya mata martani, ana ce mashi Abba Yakubu Hadejiya, inda yake ce mata ya kamata a kama wannan baiwar Allah da laifin babban wato ainihin ciki, wato criminal, wato wanda ake kiransa penal code, wanda ta tanaji wato ainihin shari'a ga dukkan wanda ya wato ainihin ci zarafin wato kuɗin ƙasar. Wani ana ce mashi Faruk Umar wato ainihin Siriri, inda yake cewa shegiya bata goge majina da wanke ba, amma kuma ta goge majina da wanki, amma kuma wato ainihin motar yana ribas, ma'ana yana cikin yanayi na rashin wato ainihin cikakken wato ainihin mai a cikin motar. Wani ana ce mishi Abubakar Musa Wada, inda yake cewa, "Wallahi wallahi Allah sai ya tona miki asiri, Allah ya mana tsari da jahilcinki." Wani kuma ana ce mishi wato ainihin Alhaji Nusa, inda yake cewa Allah ya shirye ki bisa wannan mummunan aiki da kika aikata, domin ko baya daga cikin aikin musulunci. Wani kuma ana ce mishi Habib Muhammad, ya ce, "You will soon wato regret it, sai dai kan ki rasa wato abincin da zai ki rasa abincin da zaki ci nan gaba." Wani ana ce mashi Abubakar Sadiq yake cewa gaskiya jahilci ya yi mata yawa, wannan shine ake cewa almubazzaranci, bai kamace ki kirka irin wannan ba. Wani kuma ana ce mashi Musa Naziru Musa ya ce, "Allah sarki yarinta, yaro yaro ne, wata rana da kanki zaki wato ainihin yi nadaman wannan aiki da kika aikata." Mutane da dama dai comment ya kai 500 a inda suke mayar mata da martani zafafa. Ko shakka babu irin wannan lamari bai dace da irin wato ainihin ɗabi'ar Hausa Fulani ba. Me yasa Hausa Fulani suka fi kowa lalacewa da nuna tabara a social media ba tare da nuna wato ainihin dattako da kuma nuna cewa an fito da gidan dattako ba? Kusan kowa Ya shaida cewa Hausa Fulani sun fi kowa lalacewa a wato ainihin social media, kowa yana abin da ya ga dama ba tare da la'akari da gobe kiyama ba. Wannan lamari ya ma mutane zafi. Saura mu ji sauran ra'ayoyinku dangane da wannan.
Da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.